Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sa Maza Gudu. Littafi na ɗaya na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke saurara daga bakin ne Shiraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. To kada dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Nan fa Malika da Sadauki Lahman suka ci gaba da buge in buge. Malika, duk da cewa ita ma Malikan tana iya shan wajen shanye dukan nasa. Suna cikin wannan hali ne Lahman ya shammaci Malika, ya zara takobinsa ya kai mata mummunan sara a ƙirji. Cikin baƙin zafin nama ta sunkuya domin kaucewa saran, amma sai ga takobin ya yanke ta a damtsen hannunta na hagu. Malika ta yi sufa zuwa can inda ta yadda takobinta, ta sori takobin da hannunta na dama tamkar shaho ya sauko ƙasa, ya sori ƙasa, sannan ta yi sama tana mai tattaka wata bishiya zuwa samanta, ta juya da baya a saman, sai ga ta a saman Lahman. Kawai ta riƙe takobinta da hannayenta biyu ta kawo masa mugun sara a kaga dukkan ƙarfinta. Ko da ya ga haka ya ɗaga takobinsa ya kare saran, sai takobinsa ta rabe gida biyu, kuma takobin Malika ta dira a kan kafaɗarsa ta sare shi, jini ya tsartuwa, ya kurma ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Amma sai ya yi amfani da ƙafarsa ya doki ƙirjin Malika ta faɗi can baya, sannan ya miƙe tsaye da sauri ya dafe kafaɗar tasa mai rauni sa'ad da jini na zuba. Malika ta miƙe zumbur cikin farin ciki tana riƙe da takobinta, ta dubi Lahman ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa yanzu na samo lagonka, idan muka ci gaba da wannan yaƙi zan iya kashe ka. Kashe ka ba shi ne abin da nake buƙata ba, za ka iya fansar rayuwarka da wani abu guda wanda nake buƙata daga gare ka. Idan kuma ka ƙi, ba zan kashe ka ba, amma zan gaya wa sarki cewa ka kashe dakarun da ke tsaro na a yau ɗin nan, kuma ni kai yunƙurin kashe ni." Ko da Malika ta zo nan a zancenta, sai Lahman ya bushe da dariya ya ce, "Ta yaya sarki zai gaskata maganarki alhalin ba kya da wata shaida ta cewar ni ne na kawo muku hari?" Ko da jin wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Dubi nan hannuna ka ga gutsiran takobinka. Sarki ya san wannan takobin sosai, tunda shi ne ya baka ita da hannunsa lokacin da ya raba mana takubba gaba ɗayanmu. Tunda shi ne lokacin da ya raba mana takubba gaba ɗayanmu mu tara. Ko ka manta ne? Shaida ta ta biyu shi ne raunin da ke jikinmu ni da kai. Idan na faɗa wa sarki cewar mun fafata ka yi min rauni a hannu, ni kuma na yi maka a kafaɗa, za a duba a ga raunin namu, kaga kenan dole ya gamsu cewa ka yi ƙoƙarin hallaka ni. Idan haka ko ta faru, ka san cewa sarki zai cire ka daga matsayinka na yarima, kuma sai ka tafi kurkuku." Ko da Malika ta zo daidai nan a zancenta, sai hankalin Lahman ya ɗugunzuma ainun, gashi a wannan lokaci jiri ya fara ɗibarsa sakamakon jinin da ke zuba a jikinsa. Ita kuwa nata raunin ƙarami ne, jinin da ya zuba kaɗan ne, don haka ya tabbatar da cewa idan suka ci gaba da yaƙin cikin ƙanƙanin lokaci za ta sami nasara a kansa. Cikin mugun takaici Lahman ya dubi Malika ya ce, "Menene abin da kike buƙata a wajena?" Malika ta yi murmushi a karo na biyu ta ce, "A cikin bayin da ka zo da su akwai wani saurayi wanda babu kamarsa a kyau da ƙwarjini, yana da siffa irin ta sarauta. Ina son ka siyar mini da wannan bawa. Idan kai haka zan rufe asirinka bisa wannan dakarun da ya kashe, na ce ‘yan fashi ne suka kawo mana hari na fatattake su." Ko da Malika ta zo nan a zancenta, sai Yarima Lahman ya yi shiru yana tunani da nazari, ba komai yake tunani ba face hanyar da zai bi ya yaudari Malika, ya nuna ya amince, amma ya bi hanyar da a ƙarshe zai hana ta mallakar wannan bawa. Amma sai ya kasa samun mafita. Kawai sai ya ɗago kai ya dubi Malika karon farko a rayuwarsa, ya mata murmushi ya ce, "To ƙanwata, yau kin yi nasara a kaina, amma ki saurari ranar da zan ɗauki fansa.
Ki same ni a gidana na can bayan gari da yammaci mu yi cinikin wannan bawa, ki biya ki tafi da shi. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama Malika, ta ruga ta kama wani doki ta zabure shi da gudu ta nufi cikin gari. A can kuma gidan sarauta, ko da Sarki Sharkuf ya ga lokacin da Malika ta saba dawowa gida daga farauta ya wuce sosai, sai hankalinsa ya tashi. Nan take tura aka kirawo sarkin yaƙi, ya tambaye shi ya ce, dakaru nawa ne suka yi wa Gimbiya rakiya zuwa farautar? Cikin alamun damuwa sarkin yaƙi ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, ya shugabana, ai dakaru 40 ne kacal. Ko da jin haka sai Sarki Sharkuf ya daka wa sarkin yaƙi tsawa, ya rufe shi da faɗa yana mai cewa, ai wannan ganganci ne, ka bar Gimbiya ta tafi daji farauta tare da dakaru 40 kacal, alhalin ka san cewa wasu lokutan 'yan fashi na iya kawo harin sumame. Cikin tsananin fushi Sarki Sharkuf ya dubi wani hadiminsa ya ce ya je ya ɗauko masa kayan yaƙinsa da dokinsa, da kansa zai je ya dubo Gimbiya. Ko da jin haka sai sarkin yaƙi ya zube ƙasa bisa gwiwowinsa ya kama tuba yana mai roƙon sarki ya haƙura, shi zai je ya dubo ta yanzu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji sukuwar doki, suna waigawa suka hango Gimbiya Malika ce ta shigo cikin gidan sarautar ita kaɗai bisa doki, kuma ga rauni a kan damtsenta na hagu. Cikin firgici Sarki Sharkuf ya ruga gare ta ya riƙe mata dokin ta sauko ya rungume ta, a sannan ya goya ta a bayansa ya ruga da ita zuwa cikin gidansa yana mai ƙwala wa likitansa kira, kai ka ce wani mugun rauni ne a jikin nata. Sarki Sharkuf bai sauke Malika a ko'ina ba sai a kan gadonsa cikin ƙuryar turakarsa. Nan take likitansa ya zo ya duba raunin nata, ya dubi sarki ya ce, ya shugabana, ai raunin ma ƙarami ne, ba sai an yi mata ɗinki ba, magani kawai za a sa mata. Nan take likitan ya gama aikinsa ya fice. Fitarsa ke da wuya sarki ya sa aka kawo wa Gimbiya abinci da ababen sha na alfarma, da hannunsa ya shiga ciyar da ita har ta ƙoshi. Sannan ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, ya ke ‘yata, ba ni labari, menene ya faru gare ki har kika sami wannan raunin, kuma ina dakarun da ke tsaron lafiyarki su 40? Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Malika ta yi murmushi ta ce, kwantar da hankalinka ya kai abbana, kai sani cewa duk irin haɗarin da zan shiga zan iya kare kaina, ko da kuma bana tare da dakaru. Ko da jin haka sai mamaki ya kama sarki ya ce, ta yaya za ki iya kare kanki alhalin ba ki iya yaƙi ba? Da jin haka sai Malika ta miƙe tsaye ta je ta zaro waɗansu takubba guda biyu da ke jikin bango a rataye, ta jefa wa sarki guda cafe ta ce da shi, ka jarraba jarumtar ‘yarka yau ka sha mamaki. Ko da jin haka sai Sarki Sharkuf ya miƙe tsaye yana murmushi game da yi mata kallon mara hankali ya ce, haba ‘yata, wai shin anya ko yau ba aljannu ba ne suka shafe ki a cikin daji? Ta ya kike tunanin za ki iya tarata da yaƙi alhalin ko yayanki Yarima Lahman da ya zamo jarumin da babu kamarsa a wannan nahiyar ya kara da ni bai ji daɗi ba? Malika ta maida masa da martanin murmushi ta ce, ai sarki goma zamani goma, ni yanzu ƙarfina ya kawo kuma na daɗe ina yi wa kaina tanadi. Tana gama faɗin haka sai ta juya ta yi tafiya gaba taku 10, da yake turaka ce mai girma da faɗin gaske daga inda ta tsaya. Sai kawai sarki ya ga Malika ta dako tsalle a sama tamkar an harba ta daga cikin baka, kafin ya ankara ta kawo masa wawan sara a ka. Cikin baƙin zafin nama Sarki Sharkuf ya yunƙura ya ɗaga takobinsa da ke hannunsa ya kare saran, amma saboda ƙarfin saran da nauyinsa sai da ya ɗan durƙushe ƙasa rawaninsa ya tuje. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan. Ya miƙe tsaye koma gefe ɗaya yana mai motsa dukkan gaɓɓan jikinsa domin shirin fara yaƙarta. Nan take murmushi ya suɓuce wa Sarki Sharkuf, ya juya ya fuskanci Malika ya ce, yaya aka yi kika koyi yaƙi amma ban sani ba? Ka bari sai mun gama motsawa sannan na baka labari. Malika na gama faɗin haka ta sake rugowa zuwa kan sarki, suka sake rugunsumewa da masifaffen yaƙi tamkar sun kasance tsofaffin abokan gaba. Ya zama cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta da jarunta. Nan da nan suka fara lalata duk kayan ƙawar da ke cikin turakar. Ƙarar takubbansu kuwa ya firgita dakaru, suka rugo da gudu zuwa cikin turakar riƙe da makamai tsirara, domin zatonsu wasu 'yan sumame ne suka hauro cikin gidan sarautar. Amma duk wanda ya shigo cikin turakar sai ya ga ashe sarki ne da Malika suke yaƙi, sai ya kamu da tsananin mamaki ya koma gefe ɗaya ya rakuɓe yana kallon ikon Allah.
Amma da yaƙin ya sake nutsuwa, sai kallon ma ya gagara, kuma hankali ya ɗugunzuma, domin tun suna gumurzu a cikin ƙuryar ɗaki sai ga suka dawo babban falo, daga nan suka fito waje, sai ga su a cikin harabar. Ba komai ne ya ɗugunzuma hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke cikin gidan sarautar ba face ganin yadda sarki da Malika ke kai wa junansu mugayen hare-hare irin na abokan gabar da ke son hallaka juna farat ɗaya. Lokacin da aka shafe rabin sa'a ana wannan ɗauki babu daɗi, sai salon faɗan ya sauya, domin a sannan ne Gimbiya Malika ta gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, saboda ji ta yi alamun ta fara gajiya, har ta kai cewa da ƙyar take iya tare saran sarki saboda ƙarfinsa da nauyinsa. Duk sa'ad da ya kawo mata sara ta tare, sai ta ji kamar ƙaton dutse ya kwaɗo mata, amma saboda baƙin naci da muguwar juriya ta ƙi yadda ya faɗi ƙasa, kuma bata daina yunƙurin mai da martani ba. Duk da cewa wani lokacin har durƙushewa ƙasa take bisa gwiwarta, amma sai kaga ta miƙe zumbur a haka. A haka sai da suka sake shafe rabin sa'a bata je ƙasa ba, amma kuma ta gaji liƙis. Ana cikin haka ne sarki ya shammaci Malika ya karɓi ƙafafunta ta yi sama ta baje ta gwara bayanta a jikin katangar gidan sarautar, ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice ta kasa tashi. Ko da faruwan haka sai sarki Sharkuf ya sauke takobinsa ƙasa ya jifa da ita, sannan ya kama yi wa Malika tafi. Nan fa gaba ɗayan jama'ar gidan sarautar suka kama yi wa Malika tafi. Sarki Sharkuf ya nufo Malika fuskarsa cike da murmushi, ya zo dab da ita ya miƙa mata hannu ta kama ya tashe ta tsaye suka rungume juna. Sannan ya janye jikinsa daga cikin nata ya dube ta ya ce, ina taya ki murna saboda ke ce jaruma ta farko wacce ta iya jure yin gumurzu da ni har tsawon sa'a guda. Hatta yayanki Yarima Lahman da ƙyar ya jure tsawon rabin sa'a. Ba ni labari ya ke ‘yata, ta yaya aka yi kika iya yaƙi haka da jarunta? Ko da jin wannan tambaya sai Malika ta yi murmushi, sannan ta zayyana masa a wuraren da ta koyo yaƙi kamar yadda ta gaya wa Yarima Lahman lokutan da take fita ziyara ƙasashe. A ƙarshe ta ƙara da buɗe masa batun jaruntaka kuwa, ai kai ma ka san cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Na gaji sadaukantaka ne a wajenka da wajen kakana na uwa. Ko da jin wannan batu sai sarki Sharkuf ya ƙyalƙyale da dariya ce, tabbas maganar ki dutse ce, to na ji. Yaya kuma batun wannan rauni da ke hannunki da kuma batun dakarun da suka yi miki rakiya zuwa farauta? Ko da jin wannan tambaya sai Malika ta yi ajiyar zuciya ta ce, ‘yan fashi ne suka kawo mana harin ba zato, kafin mu yi wani yunƙuri sun kashe gaba ɗaya dakarun nawa, ni kuwa sai na afka musu muka rugunsume da azababben yaƙi, da suka ga na fi ƙarfin sai suka girgiza suka ɓace ɓat, na neme su na rasa. Lokacin da Malika ta zo nan a zancenta sai ta ga sarki ya yi mata wani irin kallo na rashin yadda, sannan ya ce, ya ke ‘yata, ta yadda na ga irin jaruntarki a yanzu, babu wasu ‘yan fashi a wannan nahiyar da za su tare ki da yaƙi ba tare da kin samu nasarar kashe ko da mutum ɗaya ba daga cikinsu a cikin daƙiƙu kaɗan, bare har ma wani daga cikinsu ya samu nasarar yi miki wannan rauni. Shin yanzu idan aka je wajen da kuka yi gumurzun za a samu gawar ko da mutum ɗaya daga cikinsu? Ko da jin wannan tambaya sai Malika ta gyaɗa kai ta ce, ai muna fara yaƙin suka ɓace, kawai sa'a ce ta sa shugabansu ya nasarar yi mini wannan rauni. Sarki Sharkuf ya yi ɗan guntun murmushi mai nuna alamun rashin yadda. Sannan ya dubi Malika ya ce, a nahiyar nan gaba ɗaya mutum ɗaya ne zai iya fafatawa da ke ya samu nasarar yi miki wannan rauni, kuma ba wani ba ne face ɗan uwanki Yarima Lahman. Faɗa min gaskiya, shi ne Lahman ya kai miki harin ba zato? Malika ta girgiza kai ta ce, ina mai tabbatar maka da cewa a nahiyar nan tamu kaf babu wata bafatakiya da ta kai ni arziki da kayan abinci da makaman yaƙi fiye da harkar fataucin bayi. Ka sani cewa a yanzu na gano cewa fataucin bayi wahala ce kawai, kuɗi na cikin fataucin abinci da makaman yaƙi. Duk inda na ji labarin ana yin yaƙi a duniya, to fa nan take ratsawa da ƙarfin tsiya nake na yi tallan hajata zuwa ƙasashen da ke yaƙar juna, kuma ba ni da ɓangare, kowa nawa ne. Ka sani cewa a halin yanzu ina da rijiyar dinare masu zurfin rijiya gaba 1000 guda 700, guda 3,000, kuma ina da rijiyoyin dinare masu zurfin gaba 1000 cike da lu'u-lu'u guda Cikin kogon na buɗe rijiyoyin da waɗansu muƙullai na musamman waɗanda dole sai da su za a iya buɗewa, komai jarumtakar mutum da aljan kuwa. Ka sani cewa ban tara dukiya domin komai ba sai domin na kare mutuncina da na jama'ar ƙasar nan, saboda na san cewa duk ranar da babu kai ya zamana cewa Yarima Lahman ne sarki, zai iya yunƙurin wulaƙanta ni ko ya cutar da ni da shauran talakawa, amma a yanzu na yi wannan gagarumin shiri, na fi ƙarfin wulaƙancinsa. Kuma zan iya kare kaina da jama'a. Idan na so ma zan iya fita wajen gari na sa a gina mini fada ta ta musamman inda za mu zauna cikin kwanciyar hankali tare da mahaifiyata da shauran masoyana har izuwa ƙarshen rayuwata. Sa'ad da Malika ta zo nan wa jawabinta, sai mamaki ya turnuƙe Sarki Sharkuf, kuma ya kamu da tsananin farin ciki, ya kama kafaɗunta ya riƙe ya ce, ya ke ‘'yata, na rantse da gemun ubana, tun da ake haihuwa a cikin zuri'ar wannan gidan sarautar namu ba a taɓa samun mai basira da hangen nesa kamar ki ba. Wannan shirin da kika yi ya yi daidai, amma ki sani cewa akwai shauran rina a kaba. Duk wannan dukiyar da kika tara wacce kike ganin cewa tana da yawa, to bata kai kaso 1 ba cikin kaso 10 wacce ni na tara, kuma na ɓoye ta inda babu wanda ya sani, kuma babu wanda ya taɓa jin labarinta sai ke a yau. Idan na mutu sai kowa ya san wannan dukiya da kuma inda take, kuma idan har ɗan uwanki Yarima Lahman ya riga ki sanin inda take ya je ya mallake ta, kashinki ya bushe, domin ya samu damar da zai iya ganin bayanki. Babban baƙin ciki na a doron ƙasa shine ko a bayan raina a ce ɗayanku ya kashe ɗan uwansa, wannan abin gori ne da zai ta bibiyar zuri'ar mu har abada. Duk abin da Lahman zai yi miki, kada ki yi yunƙurin kashe shi, sai dai ki duk yadda za ki ki kare kanki daga dukkan sharrinsa. Abu na ƙarshe da nake so ki sani shine har a cikin zuciyata ba ni da zaɓi a tsakankaninku bisa wanda zai gaje ni, na bar wa ƙaddara ta riga fatar wannan. Ko da jin wannan batu sai idanun suka ciko da ƙulla ta ce, haba ya kai abba na, ko yanzu idan babu kai kuma baka bar wasiyar wanda zai kaje ka ba tsakankaninmu, ya za a yi kenan? Sarki Sharkuf ya yi shiru yana mai ajiyar zuciya, sannan ya ɗago kai ya dube ta da yanayi mai nuna tsantsar damuwa ce, ko a yau na faɗi na mutu, ‘yan majalisata sun san yadda za su yi su fitar da wanda ya dace ya zamana ya gaje ni daga cikinku. Sau ɗaya irin haka ta faru a wannan gidan sarauta a zamanin mahaifina, wato su biyu ne waɗanda suka cancanci sarautar, kuma a cikinsu aka fitar da gwani, ya zamana cewa mahaifin nawa ne ya zama sarki. Malika ta kama hannun Sarki Sharkuf ta ce, to baka sanar da ni yadda aka warware wannan matsalar ba, tunda akwai alamun cewa ni ma zan tsinci kaina a cikin hakan. Sarki Sharkuf ya kada kai ya ce, kamar yadda ba zan iya sanar da ɗan uwanki ba, haka ke ma ba zan iya sanar da ke ba, saboda an bar al'amarin sirri a cikin wannan gidan sarauta. In kuwa na gaya miki, tamkar na gaya miki sirri na da za ki samu nasarar zama sarauniya ne, alhalin so ake kowannenku cancantarsa ake so ta kai shi ga matsayin. Aikin da ke gabanku da Yarima Lahman ba ƙarami ba ne, yanzu dai mu manta da wannan batu, mu koma kan batun tafiyar da ke gabanki nan da cikar kwanaki 3. Shin tun da yanzu na san dalilin yin wannan tafiya taki, ba za ki haƙura ba ki zauna tare da ni, in ya so ki tura amintattun yaranki su wakilce ki? Ko da jin wannan batu sai Malika ta dubi Sarki Sharkuf cikin alamun mamaki ta ce, me yasa ba ka son na yi wannan tafiya alhalin na saba yin ta kuma baka taɓa hana ni ba sai yau? Ko da jin haka sai Sarki Sharkuf ya miƙe tsaye. Ko da jin haka sai Sarki Sharkuf ya miƙe tsaye tafiya taku 3 yana mai juya mata baya, sannan ya ce, ya ke ‘'yata, ki sani cewa ni fa yanzu girma ya fara kama ni, tunda yanzu shekaruna sun kai 68 a duniya. Ba na son naga kina yin nisa da ni tunda kullum lokacina ƙarewa yake, kuma har yanzu akwai sirrikana da dama waɗanda baki san su ba. A hasali ma ɗan uwanki Yarima Lahman ya fi ki sanin su saboda ya girme ki sosai, kuma na ja shi a jikina daga ƙuruciyarsa kawo zuwa girmansa, kafin na fahimci cewa shi azzalumi ne wanda baya kishin talakawansa, na guje shi. Lokacin da Sarki Sharkuf ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya suɓuto masa. Gimbiya Malika ta sake dafe hannun sarki a kan cinyarta, ta dube shi ta ce, ya kai abba na, kamar yadda baka san rabuwa da ni, kamar yadda baka son rabuwa da ni.
Daidai da rana ɗaya, haka ni ma na kasance, amma ina roƙonka alfarmar na yi wannan tafiya, domin ita ce tafiyata ta ƙarshe akan harkokin kasuwanci na, kuma a cikinta ne nake so na cika wani buri nawa wanda ba ni da kamarsa a raina. Ka yi haƙuri, ba zan iya gaya maka wannan sirrin ba, kamar yadda kai ma ba za ka iya gaya min naka, kamar yadda kai ma ba za ka iya gaya min sirrinka na hawa karagar mulkin ƙasar nan ba. Amma za ka san nawa burin da zaran na dawo, kuma na yi maka alƙawarin cewa ba zan fi wata 3 ba zan dawo. Ko da jin wannan batu sai shi ma Sarki Sharkuf hawaye zubo masa, ya kamo ta ya rungume ta a ƙirjinsa, suka ɗan jima a ƙanƙame da juna. Suna cikin wannan hali ne Malika ta ji an kirawo sunanta, a tare suka waiga baya. Shin wane ne wanda ya shigo musu ba tare da neman izini ba? Sarki Sharkuf zai bar Gimbiya Malika ta yi wannan tafiyar? Yarima Lahman zai ba ta wannan bawan? Ina labarin bawan da Yarima Lahman ya kamo? Shin tsakanin Gimbiya Malika da Yarima Lahman waye zai gaje karagar mulkin Sarki Sharkuf? Mu haɗu a cikin littafin Sa Maza Gudu littafi na biyu domin jin waɗannan amsoshi. To jama'a, a nan muka ƙarƙare da littafin Sa Maza Gudu littafi na ɗaya na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda aka saurara daga bakin ne Sharifu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.